Shugaba Tinubu ya yi alƙawalin ƙarin albashi ga jami'an 'yan sanda. Ƙudurin ƙayyade shekarun 'yan takarar shugaban ƙasa da gwamna ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilai ta Najeriya. Sudan ta Kudu ta soki Amurka bisa soke takardar izinin shiga ƙasar ga dukkan 'yan ƙasarta, tana mai cewa matakin rashin adalci ne. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnati za ta tabbatar da cewa albashin 'yan sanda ya dace da haɗurran da suke fuskanta a aikin yau da kullum. Tinubu a ta bakin mataimakinsa Kashim Shettima a bikin makon 'yan sanda ya ce ana ƙoƙarin inganta walwalar jami'an tsaro domin ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ya kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya. Sanata Natasha Uduaghan na neman diyyar Naira biliyan 5 daga Sanata Nwaebonyi bisa zargin ɓata mata suna. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta kai ƙarar mataimakin shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa Onyekachi Nwaebonyi, inda ta buƙaci a biya ta diyyar Naira biliyan 5. Lauyan Natasha Michael Jonathan Numa ya shigar da ƙarar a babbar kotun birnin tarayya Abuja. An shigar da ƙarar ne bayan zargin Nwaebonyi ya yi wasu kalamai na ɓatanci game da Natasha yayin wata hira da gidan talabijin na Channels. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce yawan maganganu kan yadda aka kuɓutar da Janar Tsiga na iya rage ƙwarin gwiwar sojoji. Hedikwatar ta bayyana damuwarta kan yadda ake yaɗa labarai cewa wasu manyan hafsoshin soja sun tara kuɗi domin ceto tsohon Birgediya Janar Maharazu Tsiga, wanda ya shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar, ya ce wannan iƙirarin na wani tsohon hafsan soja Ismail Abdullahi na iya rage ƙimar aikin da rundunar Operation Fansan Yamma ta gudanar domin ceto Janar Tsiga. Ya ce irin waɗannan maganganu na iya kawo tangarɗa ga ƙwazon dakarun ƙasa tare da buɗe ƙofar suka daga ɓangarorin masu adawa da sojoji, duk da cewa bai musanta cewa an tara kuɗaɗen ba. Majalisar Wakilai a Najeriya ta amince da ƙudurin da ke neman ƙayyade shekarun masu neman kujerar shugaban ƙasa da gwamna zuwa shekaru 60, yayin da ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar. Ƙudurin, wanda ɗan majalisa Ikengonu Ugochinyere mai wakiltar mazaɓar Ideato ta Arewa daga jihar Imo ya gabatar, yana mai neman a gyara sashe na 131 da na 179 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda idan ya tabbata dai duk mai neman takarar kujerar gwamna da na shugaban ƙasa a Najeriya ba zai wuce shekaru 60 ba. Yanzu haka ƙudurin na jiran ci gaba da tattaunawa da nazari a mataki na gaba kafin ya kai ga zama doka. Sudan ta Kudu ta bayyana rashin jin daɗinta kan matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na janye biza ga dukkan 'yan ƙasar, tana mai cewa hakan ba gaskiya ba ne kuma ya samo asali ne daga kuskuren tantance ɗan wata ƙasa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da wannan mataki bisa zargin cewa Sudan ta Kudu ta ƙi karɓar 'yan ƙasarta da aka koro daga Amurka. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen Sudan ta Kudu ta ce batun ya danganci wani ɗan ƙasar Congo da aka ɗauka a matsayin ɗan ƙasar Sudan ta Kudu, wanda yanzu haka aka mayar da shi Amurka don sake duba lamarin. Wannan shine na farko tun bayan dawowar shugaba Donald Trump kan mulki da Amurka ke ƙaƙabawa wata ƙasa takunkumin hana biza ga dukkan masu fasfo ɗinta. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Tinubu ya yi alƙawarin ƙarin albashi ga jami'an 'yan sanda. Ƙudurin ƙayyade shekarun 'yan takarar shugaban ƙasa da gwamna ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan ta Najeriya. Sudan ta Kudu ta yi suka ga Amurka kan soke takardar izinin shiga ƙasar ga dukkan 'yan ƙasarta, tana mai cewa matakin rashin adalci ne. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.